Walida, ba tambaya ki ake ba. Waye miki ciki?
Ki gaya min waye miki ciki?
Ashiru ne.
Kin cuci kanki Walida. Kin cuci kanki. Kin lalata rayuwarki.
Umma, zo mu je ki zauna. Kai ki je ki faɗi.
Kin ɓata rayuwarki. Shikenan Walida.
Wace irin matsala kuma?
Na gane cewar a duk lokacin da Alhaji ya buƙaci in fita daga cikin gidan nan, to akwai abin da yake shiryawa na sirri. A yanzu ya buƙaci in kai ziyara zuwa ga gidan da 'yata take.
Ya kuma? Dama kina da ya? Waye ubanta? Sai mun fa kika baki taɓa haihuwa ba.
Ina da 'ya, sunanta Anisa, kuma mai gidan nan ne mahaifinta.
Kun san kuna da ya amma kuka je kuka barta a wani wurin, me dalili?
Ba ni da lokacin baka wannan amsar yanzu. Yanzu abin da nake so da kai, za ka zama ni domin ka samu damar fita daga gidan nan.
Ta ya zan zama ke? Tunda ni ba aljani ba ne. Bari hannar ki in zama zuwa kamanninki.
Zan baka sutura ta kasa da Max da kuma makullin motata saboda ka samu damar fita daga gidan nan ba tare da kowa ya ganka ba. Ka fita kai tsaye, ka shiga motar, ka tashe ta kawai ka nufi gate. Mai gadi zai buɗe maka gate ka fita, amma kada ka kuskura kai wani abu wanda zai gane cewa ba ni bace. Ina son ka je inda 'yar tawa take domin idanunka su zama nawa.
Dakata Zainab, ban fahimce ki ba. Ta ya idanuna za su zama naki?
Ta yaya za ta yarda da ni alhali?
Komai da
Sunana Barista Rukayya Sa'id. Akwai wani mutum Ado mai ɗaukan dako wanda Allah ya yi wa rasuwa cikin kwanan nan, ko ka san shi?
Ke haka ne, marigayi zaki ce mana. Ai ana yake mana aiki, yake mana dako. Mutumin kirki.
Ya halayensa da ɗabi'unsa yake?
Barista, Ado mutumin kirki ne. Iya da kyawawan halaye da kuma kyakkyawan mu'amala da mutane. Ado bai damu da harkar kowa ba. Kawai abin da ke gabansa kawai shi yake yi.
Lokacin da labari ya iske ku cewa an tsare Ado a police station, ana zargin sa da sata, ya kuka ji?
Gaskiya barista, mun karyata wannan magana domin Ado ba halinsa ba ne ba ɗaukan kayan mutane. Mun san wannan abu sharri aka yi masa, ba gaskiya ba ne ba.
To shikenan, godiya nake. Zan koma. Da fatan inda yiwuwar in sake dawowa don ka amsa min wasu tambayoyi, zan iya dawowa?
Insha Allah barista, baki da matsala. A duk lokacin da kika buƙaci zuwa kika zo, zan amsa miki tambayoyinki ko da sun kai nawa ne, in dai akan marigayi ne, a shirye nake dan baki amsa.
To na gode sosai. Yawwa.
Sirri yana fashewa, abin da an kai ajewa a nesa zai ta matsewa da za a yi ta tuna.
To ni wani irin ƙarshe nake ji na daban a gidan.
Ai ka zo a daidai lokacin da ya kamata a ce ka zo.
Ai abin da nake so muke magana kenan, na ji gidan gaba ɗaya ɗire da ƙanshi.
To ai baka sani ba, shi wannan ƙanshin da kake ji, ina mai tabbatar maka da cewa wannan abincin idan har ka ci yau, Alhaji, sai ka manta sunanka.
To amma dakata tukuna. Wannan abincin anya ke kika yi kuwa?
Na yadda ka canka yau dai ba ni ne ba, amma ni ma dai in nayin ai ba baya bace, haka yake kanshi ko?
A ƙwarai kuwa, ni zan ba da labari ma.
Zan kira maka wadda ta girka ka ganta da idonka. Wannan abu ai mai sauƙi ne. Hafsa! Hafsa!
Na'am. Rabin jiki na ragewa, abin da rai ya rasa shi ke saka a takewa.
Ya haka, Alhaji, ka santa ne?
A'a, ban santa ba. Amma yarinya ƙarama kamar wannan a ce ita ce ta yi wannan abinci mai daɗi haka?
Oh, ai ni har an sa na a zargi. Ke, zo, sauko ki gaisa da abban naki.
Abinda an kai
Ka santa ne?
Kawai dai abin ne ya bani mamaki.
Da za a yi ta tunawa.
Lafiya lau. Na ji kin ce Abba, wannan wace ce ita?
Wannan? Wannan ita ce yarinyar da ka ce a kawo ta rinƙa taya ni aiki. A taƙaice dai ita ce mai aikin da ta zo.
To in haka ne ko wannan yarinyar to ba kalar aiki ba ce. Ke, tashi zauna akan kujera. Ni na ce ki tashi ki zauna akan kujera.
Ai Alhaji, na zata ai ba za ku ƙaraso ba saboda na ga gashi har rana ta fara ɗagawa. Ina gajiya? Lafiya, alhamdulillah.
Ya za a ce uwar gida ba lafiya, a ce ba za mu ƙaraso ba? Ai ni tun jiya na so a ce na zo na same ka, banda ka kawo uzurin cewa za ka fita. Kuma yanzu ma ita ta ɓata mana lokaci. Wai shakin take, tana jin tsoro kar ta zo a ga wani abu wanda ba shi ne bai tayar mata da hankali.
Ha ba ke kuwa. Ki kwantar da hankalinki, sai ki ce ba jaruma ba. Ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru sai alkhairi.
Haka muke fata, Allah ya sa. Amma ni kaɗai na san me nake ji a jikina.
Dakta, ga wannan ɗin ciki, wannan ɗin da ka ce aje a gwada.
Na test ko?
Test ɗin.
Umma, ki haƙuri. Mu ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara. Mu ja Walida, mu ja ta a jiki. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu kawo ƙarshen wannan matsalar.
Haba Asiya, yanzu da ni za a haɗa ƙarfi da ƙarfe akan wannan yarinyar ‘yar iska?
Umma, idan kika ƙi wannan shawarar tawa, shi ne zai sa a ƙara yin kuskure a karo na biyu.
Na riga na yi kuskure, Asiya. Na yi kuskure tun da na riga na yadda da Walida. A ƙarshe gashi ta cutar da kanta, kuma ta cutar da mu.
Na san halin ‘yar uwata, Umma. Na san halin Walida. Walida ba mutuniyar banza ba ce, Umma. Kuskure ne da aka da bai wuce kan kowa ba. Don Allah, na roƙe ki Umma, ki haƙuri.
Malam Musa, Malam Musa. To ya ake ciki?
Wallahi labari sai godiyar Allah.
Ni ma yanzu Alhaji ya kira ni. Injiniya zai zo ya fara aiki. To kuma na yi mamaki har yanzu bai zo ba.
To Karza, in banda abinka, ai Alhaji ya ce sai amarya ta fita. Sannan injiniya in zai zo, sannan zai zo ya aiki, saboda ka san Alhaji yana da ɗan banzan kishi. Baya ƙaunar wani ƙaton banza ƙatilan makatulan ya kalle mai mata. In ma zai ya zo ɗin ma fa ba zai fa shiga gidan ba.
Ye?
Eh, yana nan muna nan tare da shi har sai ta fita. Umarnin da Alhaji ya bayar tukuna sannan zai shiga gidan nan yayi abin da zai yi.
To Malam Musa, an banda abinka, ai ba za ka ga laifin Alhaji ba. Kai yanzu wannan tsaleliyar amarya. Haba Malam Musa, ai dole sai da tsaro.
Abinda an kai ajewa a nesa zai ta matsuwa, da za a yi ta tunawa ido ya dinga ganewa, abin faɗe da jiyowa da su mutum ya yi sabowa. Jinin jikina ba a ƙinta mutane.
To ka rufe gate ɗin mana.
Zabo zane.
Malam Musa.
Malam Karza, ai wani abun mamaki na gani ne. Shi sa ka ga na tsaya na ɗan yi abun nan.
Ya faru? Zauna, zauna, zauna. Ya aka yi?
Shi isa ka ga na dawo. Abun ne ya bani mamaki. Yadda Hajiya ta fita, duk yanda aka yi yauran ta ɓace ki.
To kai me ka gani ka faɗa haka?
Ai fitar da ta yi ne ba fita ce ta nutsuwa ba. A al'adance, a ƙa'ida, Na Hajiya tun da nake a gidan nan sama da shekara 5 zuwa 6. In dai Hajiya za ta fita daga cikin gidan nan, kaga nan gurin? To a nan gurin take tsayawa sai ta yi mun magana. Za ta sanar da ni za ta je guri kaza, sannan kuma ga lokacin da za ta dawo.
Malam Musa, to ai tun da kaga haka in banda abinka.
Na'am.
Ruwa bai tsami banza.
Eh.
Sannan kar ka manta.
Eh.
Matan nan za ta iya samun matsala da mijinta ta fita a fusace. Ko kuma dai wani abu ya faru, ka san yanayin rayuwa.
Wato kana nufin da shi gaba ɗaya karkata kogon kwata-kwata kenan.
To tsakanin haƙori da harshe da haƙori ake samun matsala in banda abinka?
Wannan gaskiya ne.
To kuma Kaga Malam Musa.
Gaskiya ne wannan. Eh. Na'am.
Yau na fuskanci ba a saiti kake ba. Don haka Haba da Allah gafara.
To a me nake, a karkace nake?
Ni yanzu ciki zan koma.
Shiga.
Aiki na da naka ba ɗaya ba ne.
Na sani na.
Kai kana waje holoko, ni kuma ina daga ciki.
Ba damuwa, kai ka shiga daga ciki ka tare ciki, ni ina daga nan waje.
To shikenan.
Ko tsuntsu ko kare ko biri, duk wanda ya zo hucewa ta nan zan sa ko kara in make shi.
To.
Tunda dama ya ce mu buge buge wasa ce.
Shi yasa na ce a baka bindiga.
Eh, tunda ya ce mu buge buge wasa ce.
Malam Musa, Malam Musa.
In karra.
Eh, Malam Musa na amarya.
To a fito lafiya, ni ina nan.
Zan kawo ma rago farfesun nan.
To kuma wani waje ka dosa kenan.
Dakto, lafiya kuwa? Akwai matsala ko?
Kar ki damu, babu wata matsala.
To alhamdulillah, haka ake so.
Babu komai. Alhaji Habibu, ya kamata mu yi magana da kai.
Okay.
Sai dai ki ɗan yi haƙuri uwar gida, minti 2. Bari mu yi magana da shi. Kar ki damu. Ki ɗan jira mu, yanzu nan zai fito ku tafi.
Dakta, ina ji.
Wato ina bakin cikin sanar da kai cewa ƙodojin matarka gaba ɗaya guda biyan sun mutu. Kuma
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu dole tana buƙatar a samu ƙodoji a yi mata dashe cikin gaggawa. Idan ba haka ba rayuwarta tana cikin haɗari.
Likita, yanzu menene mafita?
Mafitar kawai shine ko dai a samu wadda za ta bata ƙoda ko kuma a samu wadda za ta sayar da tata. Amma lallai cikin gaggawa ya kamata a yi wannan al'amarin.
A samo ko nawa ne likita zan siya. A samo ko nawa ne zan siya. Daga ₦1 zuwa naira miliyan 5 wallahi likita zan yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To babu damuwa. Bari za mu ga abin da za mu yi insha Allah.
To shi kenan, na gode.
Insha Allah za mu iya bakin ƙoƙarinmu saboda wannan gaskiya ba abu ne na
Dan Allah likita a daure Dan Allah a daure.
Babu komai. Kar ka damu, kar ka damu Alhaji.
Bari in je in same ta.
Eh, je ka same ta.
Wallahi inna lillahi.
₦1 zuwa miliyan 5. Ta okay.
Walida, mun yarda da ke, mun yarda da tarbiyyarki. Walida, me yasa kika aikata haka?
A lokacin da muke hanyar dawowa daga gurin 'yan sanda, idan baki manta ba na ce ku je ni zan biyo ku daga baya. Na yanke shawarar zan je gurin Ashirin ne, domin ya nuna min yana so na tsakani da Allah. Amma ban ba shi dama ba. Balantana ma har ya zo gidanmu. Wannan shine dalilin da yasa har na je gurin shi.
Wato abokina, na yi tunani kuma na samu mana mafita.
Na me kuwa?
Tunani akan mafitar mu mana.
Mafita wace iri?
Mafita tsakaninka da yarinyar nan.
To wace iri ce mafitar?
Wato abin da baka sani ba shine ni fa ban manta ka gaya mun ba hannunmu ba ce. Amma abin da nake so ka sani, wannan mafitar ita kaɗai ce mafita da za ka yi amfani da ita Da zarar ka samu ka wuce wurin, za ka koma kana juya ta. Allah na gaya ma.
Wato ina gaya ma wani abu, ka kasa fahimta ta. Wannan yarinyar ba hannunmu ba ce. Kai kuma ka matsa sai mun je mun yi abin da ba shi kenan ba.
Na fa san ba hannunmu ba ce.
To ya kake so a yi?
Abin da nake so a yi, kawai ka lallaɓa ta a wuce wurin.
Habba, nan da nan za ka ga ta manne maka. Allah wallahi sai yadda kai da ita. Ya ka gani?
To.
Ashiru, gurinka na zo.
Wurina kika zo?
Na zo ne ina so za mu yi magana.
Magana wace iri?
In ba damuwa ina so ka zo.
Abokina, bara shi ya tashi ke ki zo ki zauna sai mu yi magana da za mu yi. Dan ba lokaci. Ina jinki.
Na gama gaya masa me yake faruwa da mu. Shi ne ya goranta min tare da faɗin ba zai iya taimaka min ba tunda ba don Allah na zo gurin shi ba. Ya ce min sai na ba shi haɗin kai. Ban san lokacin da na zabga masa mari ba. Wani abin tashin hankalin shi ne bayan na dawo gida, hanyata ta shigowa gida.
Komai kar kai mugunta, duniya ba gurin zama.
Ba ta je ba dai. To ina wannan yarinyar ta tafi?
Baiwa ta sa za ka duba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Bani Adamu ba da wai ba, kowa da jarrabarsa tabbas, wani tasa ba za a so ba, kowa da ƙaddararsa tabbas, wata ƙaddarar da ba kaɗan ba.
Jin hakan ne ya sa na ji ba zan iya shigowa gidan nan ba tare da kuɗin belin baba ba. Shi ne na koma ya yi abin da yake so.
Walida, kin yi wauta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, babu biyayya a wajen abokin halitta wajen aikata kuskure. Lallai kin yi kuskure.
Anty Asiya, na san na yi kuskure. Shi yasa tun a lokacin nake istighfari.
Umma, ko wane ne wannan Ashirin? Ba za mu ƙyale shi ba. Kawai za mu kai ƙarar shi gurin 'yan sanda.
Ba za mu kai ƙara wajen 'yan sanda ba. Domin harkar ƙara sai da kuɗi, mu kuma ba mu da shi.
Shikenan. Sai mu ɗauke ta mu kai ta asibiti kawai a zubar da cikin nan.
Ai harkar asibiti ma sai da kuɗi. Ina muka ga kuɗin da za mu kai? A batta kawai. Na san abin da zan yi. Akwai 'yan haɗe-haɗen magunguna irin na gargajiya. Sai a bata kawai cikin ya zube.
Gaskiya Anty Asiya, a'a. Ni ba zan je ba. An ce fa gurin zubar da ciki mutum yana mutuwa.
Hajjaju, Da ƙyar Anisa ta amince za ta gana da ke. Shikenan, ni bari in jira ku daga waje.
Me yasa yau kika min kyauta alewa da biskit?
Zo Anisa taho. Karki gudu, ni ne abbanki, na dawo daga tafiyar da na yi.
Idan kai ne abba na, me yasa kai da ummata ko guje ni?
Anisa, ke yarinya ce karama. Bai kamata ki san wannan dalilin ba a yanzu, sai nan gaba idan kin girma.
Me yasa ka sako kaya irin nata ka zo gurina?
Ai Allah. Ca! Yau akwai matsala. Ai ni tunda na ga an buɗe ƙofa hajiyar nan ta turɓune fuska, na san yau akwai matsala. Wallahi. Dole akwai wani abu a gidan nan.
Me yasa tun daga asibiti kike damun kanki? Ce ki kwantar da hankalinki, ba wani abu ba ne ba. Da Allah da Annabi ki kwantar da hankalinki, ki daina irin wannan abin, kin ji? Ba komai ba ne, ba komai ba ne. Ta Allah ki cire wannan abin daga ranki, kin ji? Ba komai ba ne, you get over it.
Wai ya za ka ce in kwantar da hankalina? Kuna ta ɓoye min abin da yake damuna, kuna ta ɓoye min abin da yake damuna. Na ji fa mai likita ya ce, ya ce ƙodata ba za ta ƙara aiki ba. Mutuwa zan yi.
Eh, haka ne, haka ne. Wato, na yi takaicin jinki wannan al'amarin, kuma confirm haka ne kamar yadda kika faɗa. Amma abin da nake so ki sa a ranki cewa ciwo fa ba mutuwa ba ne. Kuma mu ɗauke shi muƙaddari ne daga Ubangiji. I can assure you, wallahi kin ji na rantse. Idan last kobo ɗina ne nake da shi, wallahi zan sacrifice nasa a siyi oda a dasa miki. Idan last kobo ɗina da nake da shi ne, wallahi zan sacrifice sai na dasa miki oda. Kuma abin da nake so da ke, cuta fa ba mutuwa ba ce. Mu ɗauke shi ƙaddara ne daga mahaliccinmu kawai ya jarrabe ki, kuma ta ko ina yana iya jarraba bawansa. Kin ji? Kin ji?
Cap! Abun ma har da dariya. Yau masu sa mutane a cikin kunci da tashin hankali su ne a ciki. Allah kenan ba ruwansa, yasa in za ka yi abu kawai ka yi abin da dole gaba za ka ce ina abin fa zai iya da kaina. Amma ke kullum, ke kullum, ke kullum a gidan nan baki da aiki sai cin zarafi, sai ƙasaita, sai ƙafafa, sai taƙama, kuma fa talaka ce. To yanzu gashi nan a buɗe ƙofa a sauko ma ya gagara.
Hafsa, ala ƙara ƙwarin hannu, na ci girki yadda ya kamata. Amma abin da nake son sake gaya miki yanzu, ki saki jikinki nan ki ɗauka gidanku ne. Don haka ki ɗauke ni a matsayin mahaifinki. Kuma ina so ma ki sa a ranki kamar ke kina da gado na.
Haba Alhaji, gado fa kake magana, gado fa ba abun wasa ba ne. Ya haka? Ya za ka rinka faɗa irin wannan maganganun a gurin yarinyar da baka da nasaba da ita? Ba jininka bace ba komai ba fa yau ka fara ganinta.
Banda abinki Hajiya, ai na gaya mata ne don ta saki jikinta da mu. Hafsa, a wace unguwa kike? Kuma wane ne mahaifinki?
A unguwar Malamawa nake, ni marainiya ce, ban san ubana ba.
Yanzu kina nufin mahaifinki ya rasu ne? To ina ita mahaifiyar taki take?
Mama ce mahaifiyata, ban san kowa ba. Ita ta rene ni ta shayar da ni. Ta gaya min cewa mahaifina ɓata ya yi, har yau har gobe ba a san inda yake ba. Babu mamaki yana raye, wataƙila ya riga mu gidan gaskiya.
Haƙiƙa ke marainiya ce. Don na ji wani malami, ko in ce malamai suna gaya mana, duk mutumin da ya tallafa wa maraya to shi ma Allah zai tallafa mishi.
Domin tallafa ma irinku, to yana jawo alheri a cikin ƙasa da kuma al'umma. Saboda haka ni zan riƙe ki kamar yadda na gaya miki a baya a matsayin mahaifinki. Kuma daga yanzu da cinki da shanki da tufatarwarki da duk wani abu da kike buƙata a matsayinki ta 'ya, to na ɗauke miki nauyin shi. Hajiya, ina so ki ɗauki wannan yarinyar a matsayin 'yar da kika haifa a cikinki. Duk wani abu da take buƙata, ina so ke ma ki ɗauki kanki a matsayin ke kika haife ta. Sannan maganan aiki, ina so ki ba da sanarwar a nemo miki wata mai aiki.
Wai a wane dalili, Alhaji? Ya haka ne? Yaya daga ganin yarinya kawai yau ka ganta yau ɗaya ka wani gigice a kanta? Ka rasa me za ka faɗa? Ya kake cewa wai tana da gadon ka? To bari ka ji in gaya maka. Magana ta gaskiya kawai idan aurenta za ka yi ka aure ta shine magana. Sai in san cewa kishiya ta ce mu zauna tare.
Ke dakata min da Allah. Wallahi wannan yarinyar ne, wannan yarinyar wallahi ba zan auri wannan yarinyar ba. Kuma yadda na gaya miki, yadda kika san jinin jikina haka nake jin wannan yarinyar a jikina. Banda iyayena da suka haife ni. To ina jin wannan yarinyar a jikina. Kuma in har Allah bai bani haihuwa ba, to wannan yarinyar zan iya mallaka mata duk wani abu da kika sani wanda na mallake shi.
Abba, ba zan yarda na jawo matsala tsakaninka kai da matarka ba. Na gode da karamci, ni zan tafi sai wata rana.
Ke, dakata. Ke Hafsa, kin fa yi karatun zamani daidai gwargwado. Kuma kin yi na Muhammadiyya kamar yadda kika gaya min daidai gwargwado. Kina baƙin cikin ladan da zan samu ne na tallafan marayu a wurin Ubangiji? Baki san cewa da irin wannan ladan shine masu hannu da shuni suke samu a wurin Ubangiji ba? Kar ki tankwar min da wannan ladar. In kuma ba haka ba, to zan ɗauka ke ba kya buƙatar in samu wannan ladan a wurin Ubangiji. A yau na fara ganin ki, amma sai na ji kamar dama can ke jini na ce. Ba ni da ɗa ko ‘ya, amma zuwanki gidan nan sai na ji kamar Ubangiji ne Allah ya aiko ki, ko in ce ya yi sanadin zuwanki gidan nan domin ki yaye min wani baƙin ciki da yake cikin zuciyata. Me yasa za ki haka? Me yasa kike so ki kawar min da wannan farin cikin da Allah ya bani?
Walida, ki haƙuri. Idan Umma ta je ta kawo maganin nan, ki karɓa ki sha. Kin ga dai yadda farko Umma ta ɗauki zafi. Da ƙyar na shawo kanta ta yadda ta shiga al'amuranki. In ta kawo ki karɓa ki sha, kin ji?
To shi kenan, Anty Asiya.
Gaskiya Alhaji Habib yana son matarsa matuƙa. Don haka zan yi amfani da wannan damar na karɓi kuɗaɗe masu yawa a hannunsa. To amma ni ta ina ma zan fara neman ƙodar nan?
Umma, Umma.
Yaya?
Har yanzu fa Walida jinin nan zuba yake ya ƙi ya tsaya. Umma, mu tattara ta mu kai ta asibitin nan.
Har yanzu bai tsaya ba. To da kike zancen mu je asibiti, Asiya. Asibiti fa in muka je sai sun gane abin da ya faru. Sannan kuma daɗin daɗa ba mu da kuɗi.
Umma, mu tattara ta mu je, idan muka je Allah zai mana. Maganar rufin asiri, Umma, in mun je mun da ta samu lafiya sai mu nemi yadda za mu yi mu rufa kanmu asiri, amma yanzu dai mu kai ta asibitin nan.
Ba za a taɓa bari na na shigo gidan nan ba har na gana da ke, face na ɓoye fuska na.
Rabin jikina na kewa, abin da rai ya rasawa shi ke saka a takewa.
Yanzu Anas, fita za ka yi ka bar ni a cikin gidan nan ni kaɗai? Bayan ka san EDD na ya kusa, yanzu idan haihuwa ta zo min ya zan yi kenan?
Ai ba ke kaɗai ba ce, ko biyu ne.
Ni da wa?
Ke da abar da za ki haifa, tunda an yi scanning an gano cewa mace za ki haifa.
Tabbas ni da rabin jikina ce a cikin gidan nan.
To kin ga ko idan har rabin jikinki ce, ai ba za ta bari ki sha wahala ba. Salin alin za ta faɗo cikin duniyar nan. Sunan da mamanki take kiran ki da shi lokacin kina cikinta kafin ta haife ki shine rabin jikina.
Tabbas ka tanka daidai. Yanzu na tabbatar da cewa kai ne abana. Domin haka mamar ta ta ban labari.
Anisa, kina nufin ita ce ta baki wannan labarin?
Ƙwarai kuwa, kuma ta ce kar na faɗa wa kowa wannan labarin. Kai ma na faɗa ma domin na san kai ne abana. Ba ƙarya kai min ba, na sani.
Komai daren daɗewa.
Ta rabin jikina, daga yau na miki alƙawarin ba zan sake rabuwa da ke ba.
Abinda an kai ajewa a nesa.
Kai, kai, wannan wace irin masifa ce haka? Yanzu saboda Allah da Annabi a ce idan mutum ba shi da kuɗi wanda zai kalle ka bare ya taimake ka. Wannan wace irin rayuwa ce?
Umma, na rasa wace irin duniya muke ciki. Na rasa me yake faruwa da mu. Umma, ko mu kaɗai ne mutane a wannan duniyar ne? Me yasa rayuwa ta kawo mu nan, Umma? Wai ba mutane ne da za su taimake mu?
Umma.
Ta mutane jikin zabo zane shi yake.
Wai kai ƙarza, tun ɗazu na ga sai wani kewaye kewaye kake, kana wani duba duba, kana wani leƙe leƙe. Me kake leƙawa? Me kake dubowa? Ka kasa zaune, ka kasa tsaye.
Malam Musa, Malam Musa, ba za ka gane ba. Wato hankali na bai kwanta ba. Na ji alamun ruwa yana zuba a banɗaki.
Ɗaya.
Sannan cikin kicin na ji hayaniyar tukwane.
Biyu.
To wannan abin shi ya hana ni kwanciyar hankali, nake jin alamar kamar akwai mutum a cikin gidan nan.
Gaskiya ba taɓa tunanin ƙarza kai bigi bagiro ba ne, bugun shaho ba ne ba sai yau. To duk wannan abin da kake ji da ka lissafo min su wani wanka da kake ji a ban ɗaki da su wani kicin da kake jin kamar ana girki da wasu tafiye-tafiye, duk ba a ko ina ba ne ba, a cikin akwatin talabijin ne. Ita amarya sabanta ne. In dai za ta fita daga cikin gidan nan ba abin da za ta kashe dangance da abin da ya danganci lantarki. Komai a kunne za ta bar shi ta sa kafa ta ficewarta.
Wannan ko so kuwa.
To don saboda haka ga wannan darasi dai guda ɗaya na farko na fara baka kafin ragowar su biyo baya. Bari in koma bakin aiki.
Amma kamar Malam Musa ya fi ni gaskiya. Domin amarya bata san darajar dukiya ba. Kuma duk wannan abin da ya lissafa za ta iya yin komai.
A'a, Hajjaju, yau kuma wani irin dabar kika yi wa Anisa na ga ta yarda da ke?
Yanzu na gane umma na na so na.
Kira ni yanzu?
Ya na ji ka kamar a mota. Ka san dai ba haka muka yi da kai ba ko?
Kwarai kuwa, na canza komai ne, cewa kika yi na bar mota a gefen titi bayan na baro inda yarki take. Amma na fasa yin hakan, ga nan dawowa gidan naki.
Kai mahaukacin ina ne, baka da hankali, so kake ka mutu? Akan wani dalili zaka dawo gidan nan?
Baya ta haihu, ina da wasu tambayoyi akan wannan yar taki Anisa.
Wani irin tambayoyi ne da kai? Ka faɗe su, ni yanzu zan baka amsa.
Wannan yar taki ta min wata tambaya wanda in ban da ni da matata Zainab babu wanda ya san amsar ta.
Wace tambaya kenan?
Ta tambaye ni da wani suna ummanta take kiranta sa'an da take ɗauke da cikinta. Amsar ita ce rabin jikina. Ta ce ke ce kika bata wannan labarin, kuma haka na bata amsar daidai. Gaya min gaskiya, ke ce matata wadda ta bata, shin Anisa 'yata ce?
Jinin jikina.
Ki gaya min gaskiya mana, ga nan zuwa gidanki kai tsaye. Sai kin gaya min gaskiya ko da zan tarar da ajali na.
Zane shi yake yin ne sa da su sila ne, wa'adi mutuwa ne, to rabo samu ne, lokaci sa'i ne.
Ka san Allah?
Ya da Allah Alhaji. Ka ce na taho ofis da matsala. Na zo na zauna kuma yanzu na ganka a buɗe. Me yake faruwa?
Ai matsalar nake so in gaya ma. Wallahi na ganta. Da ido na na ganta. Wallahi ina tabbatar maka da na ganta.
Alhaji.
Wallahi kar ka ɗauka wasa nake.
Alhaji, aljana ce ko me? Ya na gan ban gane ka ganta ka ganta ba. Aljana ka gani?
Yo, ina gaya maka na ganta, kana ce mun wani aljana. Da ido na na ga yadda Firdausi ta haifa, yadda muka haifa. Ina ganin yarinyar nan da ido na. Na ji a jikina wannan yarinyar ina da alaka da nasaba da ita. Saboda yarinyar sai da ta gaya mu. Ni da ita muka zauna take bani labari. Bata san mahaifinta ba. Kuma uwarta na nan a raye. Kuma baka san wani abu ba. Kana ganinta da ka ganta kawai ka gani ne. Muryarta irin na uwarta. Gaba ɗaya zubinta da dirinta irin na Firdausi.
Shikenan naji. Bata san mahaifinta ba. Ina mahaifiyarta ta take? Kuma ka je ka ga Firdausin ce mahaifiyarta, ka tabbatar?
Da bakinta take gaya mu, uwarta tana nan angon malama. Don haka ya zama dole za mu je mu ganta don mu tabbatar da ita ce ko ba ita ba ce. Amma fa kuma akwai matsala.
Me matsala?
Saboda na yi subutan baki da gaggawa na nuna ma 'yar ƙauna a gaban Hajiya Hauwa'u. Kai, bari in gaya maka, in taƙaice ma zance. Wallahi ji nake tamfar zan iya ɗaukan dukiyata gaba ɗaya in ba yarinyar.
Ka yi babban kuskure Alhaji Umar, da har ka fito fili ka nuna maitarka a gaban Hajiya. To abin da nake so da kai, duk abin da za mu tabbatar mun je mun ga mahaifiyarta. Shine kaɗai solution, kuma shine zai tabbatar mana da cewa wannan yarinyar 'yarka ce. Kuma abu na gaba, ya za a yi mu gano gidan?
Wannan shine abin da nake tunanin za a yi. Da kaina zan ɗauke ta mu je unguwar malaman ta nuna min gidan nasu, in ga mahaifiyar.
To abin da za a yi, dole ne mu hanzarta. Kar ka sake ka bari abin ya wuce gobe.
Rabin jikina.
Menene?
Kin rasa Walida.
Walida, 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 ki tashi. Na shiga uku na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma. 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 Me yasa zaki mun haka? Me yasa Umma kuka zaɓi ku bar ni a wannan duniyar ni kaɗai? Umma ki tashi, ki tashi Umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Walida ki tashi, ki tashi kewa, ki tashi kin ji. Walida ki tashi ki gani, ki gani Umma ma ta faɗi Walida.
Walida, Umma mata mun jikin ji. Ki tashi Umma, dan Allah. Ki tashi Walida, kin ji, ki tashi mu ci gaba da rayuwa tare Walida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Allah na tuba ya Allah. Allah na tuba, astaghfirullah Allah.